Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Jinya da Magani. Shirin Jinya da Magani shiri ne wanda yake magana akan yadda al'umma za su kula da lafiyar jikinsu su kuma inganta ta. Ku kasance tare da ni mai gabatarwa Ibrahim Ahmad Tangaza da kuma bakonmu na musamman Dr. Abdullahi Shehu Shema. Dr. barka da zuwa. Masha Allah. Satin da ya gabata, cikin iyawar Allah da ikonsa, mun tattauna akan darasi wanda yake magana akan wato rigakafi ya fi magani. Satin da ya gabata mun yi ƙoƙarin magana akan wato ainihin yanda mutum zai aje shan taba. An yi magana, dokta ya yi muna tsokaci tare da 'yar uwarsa Dr. Fariha. An yi magana akan wato ita kanta mecece tabar, da kuma wato kashe-kashen masu shan taba, da wato illolin da taba take yi a jikin ɗan adam. Alhamdulillah, mutane sun fa'idanta. Haka zalika kuma mun yi magana akan wato family planning, wato ba da tazara akan wato ainihin tazarar haihuwa. Muna kan wannan gaba sai lokaci ya muna hali, wanda alhamdulillah yanzu Allah ya ƙara bamu wata dama ta ci gaba daga gabar da muka tsaya. Amma kafin mu ci gaba, dokta, akwai tambaya da wata baiwa Allah ta yi, Fatima, wadda ta kira daga nan Sudan ta kira. Ta yi magana, ta yi tambaya akan ko za a iya maye gurbin wato taba, shan taba da goro ko kuma yaya. So kafin dai misali mu iya cewa eh ko a'a, muna so kaɗan bamu wato me zan ce, ka aza muna gini akan shi karan kan shi goro menene, sannan sai mu gani shin ana iya wato ainihin a yi a mai gurbin ita taba da goron ko kuma a'a. Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato kafin mu je gaba, ya kamata ita wanda take tambaya na farko ta san meye goro.
Eh, shine sosai kuwa.
Na ɗaya kenan. Bayan ta san meye goro, ta san meye amfanin shi, sannan kuma ta san meye illar shi. Ko?
Gaskiya ne.
Wato shi goro ɗan itaciya ne, za mu iya ce mishi ɗan itaciya ne. Sannan abin da ke cikin shi shine yana da wani sinadari da muke kiran shi da caffeine.
Caffeine.
Eh. Waɗanda ke amfani da shi a fannin abinci, akan sa shi cikin, ana amfani da shi goron da kake gani saboda content ɗin shi na wannan caffeine ɗin, ana amfani da shi wajen abinciccika ko lemuka da ke da cola a cikinsu, saboda kaga da Turanci ana kiran shi da cola.
To da kace cola sai ka tuno min da Coca Cola, kar dai a ce ita ma Coca Cola ana
Eh, saboda Coca Cola yana da content Na caffeine na a ciki, to suna amfani da goron a ciki.
Shi ma caffeine. Eh, madalla.
To in ka kalli wannan caffeine ɗin, sinadarin caffeine da ke ciki a cikin goron, me amfanin shi? Amfanin da sinadarin ke ciki shine yakan yi boosting ability na ƙwaƙwalwa, inganta,
yakan wato kamar a ce ƙara kuzari.
Ƙara kuzarin ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa.
Sannan ɗaya daga cikin amfanin shi shine yana ƙara bugun zuciya, jini ya fita da sauri.
Madalla.
Yawwa. Sannan yakan ƙara taimakawa wajen sarrafa abinci a cikin jikin ɗan adam.
Ciki kenan.
Eh, shi goron da kake gani. Sannan yana taimakawa wajen yaƙar cututtuka.
Masha Allah.
Immunity kenan.
Garkuwan jiki.
Eh, garkuwan Za ta ƙara ƙarfi.
Garkuwan jiki za ta ƙara ƙarfi. Masha Allah.
To wannan kenan. To in ka dawo kuma rashin amfani na shi goron, sai ka lura da caffeine ɗin da shi za ka ƙara ɗauka ka kalla shi, saboda shi ne major ne, tunda shi ne major abin da ke cikin goron.
Sosai kuwa, tunda har yana da amfanuka dole za mu samu, to yana da wasu rashin amfani. Gaskiya ne.
To na ɗaya dai ka ga abin da ake kamar mun sani daga kofi, zaka ji an ce yawan shan kofi za ga mutum ya zama addicted to shi.
Sosai kuwa,
Wanda ake kira da medically muke kiran shi da dependency. Ya zama Yawa, dependency.
Ka dogara da shi. Zaka ga mutum madalla yana Sai da shi.
ka dogara da shi, yawa, wani bai iya yi sai da shi. Wani sai ga ya tashi in bai ci goron ba bai iya. To kuma ka kamar sigari, me ake so a bari?
Gaskiya ne,
So ake a ɗauke wannan addiction ɗin, wannan sabon rashin ka ce baka iya sai da shi ɗin, shi ake so a janye.
A daina wannan. Sosai, gaskiya. Gaskiya ne.
Kaga ɗaya kenan, illa ta farko kenan, zaka zama baka iya yi sai da shi.
Gaskiya ne.
Kullum kana in ka lura da masu cin goron, zaka ga su ma Kullum sai sun ci goro.
Sosai ko. Kullum sai an ci goro.
Ka fahimta? Sai an ci goro. To wannan kenan.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma, kaga kamar da aka ce amfanin shi na wajen wannan zuciya, yakan ƙara bugawan zuciya.
Bugawan zuciya. Sosai. Ya ƙara gudun jini.
Mutane masu Yawwa, kaga mutane za ka samu mutane suna da hawan jini amma suna cin goro.
Ayya. To kuma wannan illa ne?
Eh, illa ne saboda yakan ƙara bugun zuciya wanda zai ƙara
Tunda dama dai hawan jinin kusan a ce bugawan zuciya tana ɗaya daga cikin abin da ta ƙara take kawo hawan jini.
bugun zuciyar ne ta yi yawa,
To kuma sai gashi an samu ƙarin bugun zuciya wanda ya nuna kenan hawan jinin zai ƙara malam zai ƙaru.
To zai ƙaru. To kaga wannan illa ce ga mai hawan jini ya ci goro.
Sosai, tunda mai hawan jini kullum abin da ake buƙata jinin ya sauka.
Shine jini ya sauka.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Sai wajen duk da cewa yana taimakawa wajen sarrafa abinci, yakan iya ɓata ma wasu ciki. Ka ji cikinka ya ruɗe, sai ka je kewaye ban haya da sauransu. Wannan kenan. To kaga in ka kalli amfani, yana da amfani, amma akan wasu likitocin kan ce eh, ga ana prescribing a ce eh, zaka iya cin goron na dan wani lokaci ko dan ka ƙara wannan bugun zuciya
nisanta daga taba, saboda taba wato ainihi kaga kamar a ce sinadaran da suke ciki masu illantarwa sun fi yawa bisa ga shi wannan goron.
masu illantarwa sun fi yawa kan masu In ka ɗauki taban mami zaka ce mene amfaninta?
Shine.
Babu.
Babu gaskiya. Babu.
Eh, sai dai shi wannan kaga da ɗan amfani.
Gaskiya ne.
So abinda dai ake so shine kada ka ɗauki abu wanda zai maka yawa a jiki. To yawan cin goron shi kan shi zai iya zama maka illa. So abinda ake so dai, inda hali, ka bar shan taban gaba ɗaya ba tare da ka ɗauki goro yawa ka ɗauki goro ka maida shi, ka maye gurbin goro da
Gaskiya ne. Ka ka samu To masha Allah, dokta, mun gode ƙwarai, da fatan Malama Fatima an ansa miki tambayarki. Masu kallon mu, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen sadarwa na zamani kamar irin su Twitter, Facebook, Instagram ko kuma YouTube. Haka zalika kuma za ku iya ku kira mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatunan TV talabishin ɗinku domin tambaya ko kuma ba da gudunmawa akan wannan shiri. Likita, idan za mu ci gaba da ga inda muka tsaya, mu dora akan wato darasinmu na wato rigakafi ya fi magani.
Magana. Na wancan
Muna kan magana akan tsari na wato ba da tazarar haihuwa. Alhamdulillah, kun yi mana bayani sosai akan shi kan shi tazarar haihuwar, menene shi, menene amfanin shi, suwa suke bukatan shi, ya ake yin shi da sauransu. Muna kan gaba ta suwa suke wato ainihin yin wannan, suwa suke su inda wa zaka je wato ka nemi taimakon wannan tsayar da haihuwar. Za ka iya zuwa inda kowa ne ma zai iya maka, ko kuma akwai mutane ayyanannu waɗanda za ka je inda suke su baka shawarwarin ga abin da ya fi dacewa ka yi amfani da shi, tunda har akwai wato zaɓi kala-kala wanda satin da ya gabata mun yi ƙoƙarin bayani a kansu.
Ƙwarai da Ƙwarai.
Na'am.
To shi daman ka san muna magana ne kan maganar iyali.
Gaskiya ne.
Na farko akwai likitoci waɗanda su abin da suka ƙware kenan kula da iyali, lafiyar iyali.
Na'am, wanda ake kira family physician.
Family physicians kenan.
Madalla. Na'am.
Su kenan na farko. Na biyu, za ka iya ɗaukar general doctor wanda shi zai taɓa kowane harka ta lafiya.
Gaskiya ne.
Zai iya baka taimako akan wannan shawara ko me ake so.
Masha Allah. Masha Allah.
Za a iya ɗaukar ungozoma wanda muke ce ma Midwives kenan ko?
Midwife.
Su ma sukan ba da taimako ta hanyar Yawwa.
Ungozoma dai da Hausa. Na'am.
Nurses suna ciki.
Su ma haka.
Sai gynecologist. Gynecologist su ne likitocin mata kenan da haihuwa.
Masha Allah, inda su suke kula da lafiyar mata.
Su ma Mata da kuma jarirai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Allah.
Wannan kenan.
So wannan su mutum zai iya zuwa za su baka wannan taimako Masha Allah.
Su ne mutum zai iya zuwa, za su iya baka, eh. Sai kuma wanda kaman in ka ɗauki magani, ai ka san mun ce za a iya ɗaukan magani hanyoyi daban-daban ne. Akwai hanyar shan magani.
Gaskiya ne. Akwai hanyar shan magani sosai kuwa.
To hanyar shan magani akwai waɗanda certified, ko in ce waɗanda aka amince musu ne su sai da magunguna, ko waɗanda suke yin magunguna, waɗanda su suke aiki a cikin asibiti, su prescribing magani suke, ba da magani suke, su kansu za su iya ma ce ma ga maganin da yake amfani wajen wancan.
Sosai.
Su ma za a iya
Tunda kusan magungunan ma zaka ga cewa wanda ake sha kenan an rarraba su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai magani wanda mace wadda take shayarwa ba za ta, madalla, tana da wanda take sha, akwai wanda ba za ta sha ba, duk da na tsayar da haihuwa ne dukkaninsu.
za ta sha. Take sha, akwai wanda ba za ta sha ba. Eh, ƙwarai da
Amma in kina shayarwa za a tambaye ki kina Shayarwa in ta ce to nata daban, wadda ba ta shayarwa nata daban.
Ƙwarai da gaske.
Don haka dan kin ga wance tana amfani da magani iri kaza, ba shi zai sa ke ma ki yi tunanin cewa zai miki amfani ba.
Nata daban. Ba shi zai sa ke ma ki amfani da shi ba, ƙwarai da
Tunda ta yiwu akwai matsalolin da yake iya kawowa, tunda kamar shi wancan magani na marasa waɗanda ba su haihuwa, zaka ga cewa baya da matsala da tsayar da wato madara da take fitowa ta yara.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma wato waɗanda yana da shi matsala ta tsayar da madara wadda bata haihu ba kenan.
Yana da matsala, yauwa.
So wadda ta haihu za a bata magani nata daban ne shi kuma.
Wadda bata haihu ba
Za ka ga shi kuma baya da wani tasiri akan madarar yaro.
Ƙwarai da
Wannan kenan. Masha Allah. To kamar dai mu ci gaba kan magana akan wannan, ko akwai wasu ci kamar a ce Kuma bayan abubuwan da ake samu inda suke kawo cikas kan wannan tazara haihuwar da ake samu, ana akwai su?
Kuma baya. Eh, ƙwarai da gaske. Kaga su ɗin za ka iya ɗaukar na farko nisa da ma'aikatan lafiya. Kaga nisa da ma'aikatan lafiya zai sa mutanen da suke karkara ba za su samu zuwa ma'aikatan lafiya bare har a ba su irin wannan taimakon in suna buƙatar shi. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka iya ɗaukar akwai waɗanda ilimin me yasa za a yi rage ko za a ba da tazarar haihuwan bai je musu ba. To rashin ilimin, rashin sanin yakan kawo cikas.
Sosai kuwa.
Na uku, kana iya ɗaukar rashin malaman lafiya da suke ba da wannan taimakon, wanda za su ce kila kama ana buƙatar surgery ne wanda yana son gaba ɗaya ya bar haihuwa. To rashin malamin lafiyan da zai mashi wannan surgery a yi, sai ka ga ya kawo cikas ga abin, sai dai ya haƙuri.
Ya salam, subhanallah.
Sai kuma akwai mutane maza da za ga, for example, ka ce namiji wanda shi yana son ya tara iyali ne.
Gaskiya ne.
To wannan na kawo cikas kan tazarar haihuwa, saboda shi in bai so, ke kina so, a ga wannan matsala ce.
Sosai ya ku kamata ya zama to cewa kaga an samu fahimtar juna.
Ya kamata a ce kun samu fahimtar juna.
Gaskiya ne.
To samun fahimtar junan gaskiya ana son shi sosai.
Sosai gaskiya. Kuma wannan kan abin nan nukuta inda ka kawo, lallai tabbas ana yawan samun haka.
Ana samun shi
Sai ka ga an samu matsala, namiji kai ba kai kake ɗaukan juna biyun nan ba, Baka san yadda wahalan juna biyun nan yake ba, baka san yadda haihuwan yake ba, amma kuma ka zo ka abin nan.
Kai ba kai kake ɗaukan cikin ba. Ƙwarai da gaske. Kai kuma ka zo ka ce baka so.
Eh, gaskiya ne.
To wannan kenan. Sai rashin, ko kuma in ce tsadar Magungunan da ake amfani da su.
Na'am, magunguna.
Za ga wani bai da halin siyan maganin, amma kuma yana so ya yi.
Gaskiya ne.
To tsadan magani yana kawo cikas ko kuma bayan yin abin.
Eh, gaskiya ne. Ya salam. To kamar yanzu akwai hanyoyi da za a bi a iya shawo kan wa'annan abubuwan da ka lissafo yanzu?
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga kamar ma'aikatan lafiya, abin da za su yi shine na farko suna da nasu role ɗin, abin da za su yi, sannan kai kanka wanda kake son kai abin kana da matakai da za ka bi.
Kana da wato taka rawa da za ka iya takawa.
Kai ma da Yawwa, rawar da za ka iya takawa.
Madalla.
Ma'aikatan lafiya shine nasu a tabbatar da cewa wannan ilimin sani na wannan cunkoso na iyali ko ka tara iyali, ga illar shi, ga amfanin shi, ga yadda ake ya kamata ka yi, ya kamata a ce in 'ya'yanka sun kai kaza ka yi, a dai gwada wa mutum ga abin da ya kamata ya yi.
Gaskiya ne, ya danganta da mutum.
Da mutum,
Zaka ga wani yana da halin iya ɗaukan nauyin iyalin, wani baya da.
ɗaukan nauyin iyali, wani bai da shi.
Wannan shine abun da yake ci muna tuwo a ƙwarya gaskiya.
Da gaske wannan.
Zaka ga sosai yawan tara wannan shi gashi mutum baya iya ɗaukan nauyin yaran, sai ka ji an tura su almajiranci.
Bai iya ɗaukar iyalin kuma Sai a tura su almajiranci.
Yara kuma da yawan su almajirancin da suke zuwa ba karatun suke yi ba.
Ba karatun suke yi ba.
Malaman ba kula suke da su ba.
Ƙwarai da gaske.
Zaka samu yaran su suke zama yan area boys a gari.
Wallahi shine matsalar da ake samu kenan.
Zaka ga su ne suka zo suna ta shaye-shaye da sauran abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan kenan. Na'am.
To bayan wannan kuma kaga za ta ya za a iya isar da wannan saƙon shine ta hanyar rediyo haka, a dinga irin programs irin wannan ana yaɗa manufa, yauwa, kamar irin wannan yadda ake a gaya masa ga amfanin shi, ga rashin amfanin tara yaran ya kai wani lokacin da kai ba ka iya riƙe su, ga hanyoyin da za ka bi.
Madalla, kamar dai irin yanzu yadda ake yi ko talabijin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kada kawai ka ji an ce ai ana son a rage ko kuma a samu tazara tsakanin yara, kawai ka ce a baka magani ka sha, baka san illa ba.
Sosai kuma gaskiya.
Ana son ka san illan maganin, kada ka sha shi sosai, kada ka matsa ma kanka da maganin, saboda kila a gaba za ka so ka ƙara haihuwa.
Gaskiya ne. A sosai kuwa, gaskiya ne.
Wani maganin kuma in ka matsa mashi da sha zai zo ya zama cewa kama rasa haihuwan gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan kenan.
Na'am. To masha Allah. Kamar satin da ya gabata, ɗaya daga cikin wato Kamar in ce dalilan da ya sa mutane suke yin wannan ita tazarar haihuwa shine suna gudun zubar da ciki. Zubar da ciki abu ne babba wanda kusan kashin rayuwa ne zance mu ga yanda mun ka fahimta, ko ba haka ba?
Ƙwarai da Ƙwarai sosai.
To, abin da yake nan shine shi zubar da cikin nan hala ya yake? Zan so kai muna tsokaci akan shi zubar da ciki.
To, shi zubar da ciki na farko dai kowa ya riga ya san me ma zub da cikin gaba ɗaya.
Sosai.
Me ake so a yi, menene gaba ɗaya ake so a yi a zub da cikin? Shine a yi avoiding ko kuma A gujewa unwanted pregnancy ko a ce da ba a Buƙatar shi.
a gujewa. cikin da ba a buƙata. Gaskiya ne, ya danganta ko kila akwai yaro ƙarami wanda ana nan ana cikin ana ƙoƙarin tayar da shi, ba a yi amfani da shi wannan wato matakan ba da tazarar haihuwa ba, sai aka samu cikin.
Wannan Ƙwarai da gaske. Sai aka samu ciki.
Ko kuma ya kasance an samu ciki ne ba gidan miji ba.
Ba a gidan miji ba.
To kaga duka wannan suna shiga cikin kenan cikin da ba a buƙata.
Yawwa, suna za su iya shiga cikin cikin da ba a buƙata. Wannan kenan. To.
Na'am, so dama dai tambayar da na yi kenan akan haka, kuma tambaya ta ta gaba kuma har ka ansa ta, kusan in ce da wani dalili yasa mutane suke zubar da ciki.
Kwarai da gaske, dalilin kenan. Sai kuma za ka iya banda wancan, kila za ka ga wata cikin ita ta so, amma kuma iyaye ba su so ba, ko can Ko miji bai so ba, ko matsala aka samu.
Ko miji bai so ba.
To, daga ɗaya daga cikin matsalolin shine misali cases da ake ta samu yanzu haka na an tara mutane a hanya an musu abin da bai kamata ba, ko misali fyaɗe. Kaga irin wannan cikin ba za a bar shi ba.
A sosai, ba za a bar shi ba.
Shine ake ɗaukan matakin zub da cikin.
To, shi zubar da cikin yana da kashi-kashi ko kuma a iri ɗaya ne zubar da ciki?
Kashi biyu ne hanyoyin zubar da ciki kake nufi. Kashi biyu ne, akwai wanda muke ce ma medical way da surgical way. Medical way din shine za a ɗauki magani a baki.
Mutum ya sha magani.
Za a ɗauki magani a baki, ki sha magani.
Na'am, sai cikin ya zube.
Yawwa, sai ciki ya zube. Na biyun kuma surgical, za mu ce ta hanyar aiki.
Aiki a motan
ya maki aiki a ɓarar da cikin.
Eh, gaskiya ne.
To, banda wa'annan kana iya ɗan kawo misali mutanenmu na karkara, duk da dai ba a ba da shawara a yi irin wa'ancan traditional ko in ce na gargajiya, hanyoyin gargajiya da mutane ke amfani da su.
Ai dama dai yanzu muna magana ne na gaba ɗaya.
Na gaba ɗaya.
To kenan akwai wanda suke amfani da
Akwai na akwai wanda suke amfani da na gargajiya, akwai wanda ake amfani da aiki, a ma aiki, a ma mai cikin aiki, akwai wanda kuma ake amfani da magani.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Wannan kenan.
Masha Allah. Ana muna hannu rabin lokaci yayi. Masu kallon mu, kamar dai yadda kuka ji ana cikin magana akan wato ainihin illolin zubar da ciki, sai kuma gashi lokaci yayi muna halin shi, za mu je hutu rabin lokaci insha Allahu, nan ba da daɗewa ba za mu dawo. Ku shakata lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatar kun shakata lafiya. Dokta, muna cikin magana akan wato zubar da ciki. Ko ba haka ba? Mun yi magana akan wato hanyoyi, ko kuma in ce a shi kashe-kashe na shi zubar da cikin, wanda aka yi magana akan cewa akwai hanya da ake amfani da ita shan magani.
Na zub da cikin. Ta shan magani.
Akwai hanya da ake amfani da ita ta wato yin aiki.
Ta yin aiki.
Sai kuma hanya wadda mutane suke amfani da ita ta gargajiya.
Gargajiya, ƙwarai da
Wasu suna amfani da abubuwan da bai kamata ba.
Ƙwarai da
Za ka ga mutane sun zo suna kila suna ta tumaye tumaye sai ciki ya zube, ko kuma su yi amfani da wasu abubuwa dai waɗanda za su iya lalata cikin, ko kuma su dinga shaye-shayen wasu magunguna daban dai haka na gargajiya dan dai cikin ya lalace ya zube, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske. Daga cikin na gargajiya akwai, ya yake da suna, za ka ga ana cewa wai mace ta hau wuri mai nisa ta duro yadda cikin, ka san placenta ne, mahaifa ce, Zanne take wuri guda.
Mahaifa, na'am.
To in ka cika wannan tsalle-tsallen sai ga an samu matsala, wanda wannan tsalle-tsallen da take kaga yana iya ja mata illa ita kanta.
Za ta Gaskiya ne. Madalla. To shine dama tambayar da zan maka yanzu kenan, gabar da zamu je. Zan so in ji wanne gwale-gwale ne mutum zai samu idan har ya bi wata hanya wadda bai kamata ba. Sannan shi kan shi wato zubar da ciki ai a asibiti kan shi yana da matakai. Ba haka kawai in mutum ya je ya ce yana so a zubar mishi ciki ake zubarwa ba, haka ne?
Ƙwarai da
Madalla. So kaga bayan dai mutum ya cika matakan da duk ake buƙata, za a iya zubar mishi da cikin. Tunda sau da yawa zaka ga cewa ba za a zubar maka da ciki ba har sai an tabbatar da lalle wannan cikin zai kawo illa a rayuwanka, ko kuma zai kawo illa a rayuwar ɗaya daga cikin ku, ko abin da yake ciki ko kuma ita uwar.
Zai kawo illa a Ko kuma
To sannan sai a yi ƙoƙarin zubarwa. Amma matuƙar dai lalle bai baya da illa da zai yi, to dole za a yi haƙuri da shi saboda kisa ne.
Bai da illar da zai yi, ba a zubar da shi.
Da cikin da ya wuce sati 2 ya zama wato yana da rayuwa.
Ƙwarai da gaske, kisan rayuwa ne. Ya zama rai. Ya zama rai.
Wannan shine ka'idar da wato likitawa suke bayarwa.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To wani gwali-gwali mutum yake samu? Kamar yanzu mutum ya je asibiti, likita ya yi rejecting, ya kore shi, ya ce ba za a zubar da cikin ba, sai ya je ya amfani da wasu hanyoyi nashi can daban. Wani gwali-gwali mutum zai samu?
Wannan su ne muke ce ma unsafe pregnant, wannan abortion, wanda hanya ce wanda aka bi aka zubar da ciki ba a kan ka'ida ba. Na farko kaga in ka kalli unsafe abortion ɗin nan, ta ina ake bi misali? Na ɗaya dai, tun da ka je ƙwararren likita bai ma ba, za ka ka nemi duk wanda zai iya yi maka aikin ka ce maka. To in ka je ka nemi duk wanda zai iya maka aikin nan, wani ba lalle ya yi karatun ba.
Sosai kuwa.
Wani ya yi karatun bai ƙware ba. Wani ya ƙware amma rashin fahimta da rashin yin aikin kan ka'ida ya sa ko yana sauri, tunda kila ba kan ka'ida ba ne za a dinga expecting ka kamar ƙasan nan misali da muke cikin Sudan, 'yan sanda ko ina shiga suke, ma'aikatan lafiya ko ina za a ga.
Sosai kuwa.
To inda a ce inda suke akwai irin wannan security din na lafiya, 'yan sandan da ke duba harkokin yawa tsaro sosai ana duba, za a ga ana yin abin ne a ɓaɓɓoye.
Tsaro kenan.
To wannan ɓaɓɓoyen zai sa shi bai kwantar da hankalin shi ya yi aiki ba, ya zo ya ja ma wanda ta je zubar da ciki illa.
Gaskiya ne sosai.
To ɗaya daga cikin illolin kaga na ɗaya dai misali ka ɗauki magunguna, kin tafi kawai kin je kin tambaya wani magani ake sha wurin zubar da ciki, an ce maki kaza, kawai kin ɗauka kin sha.
An ce miki kaza.
Ɗaya ake sha, biyu ake sha, ya ake sha, da ruwa ake sha, ba da ruwa ake sha ba. Kawai kin ɗauki magani kin sha. Kaga wannan illa ce. Magani shi kan shi ma a ka'idance ma an baka shi yana da side effects, balle ba a baka shi a ka'idance ba.
Gaskiya ne. A ka'idance zaka ga cewa kowane magani akwai daidai adadin da jiki yake iya sarrafawa.
Wannan kenan. Akwai limit. Akwai adadin da aka ce yawwa yake iya sarrafawa.
To da ya wuce wannan adadi kuma zaka ga zai iya kawo maka matsaloli.
Zaka ga Zai zo ya kawo ma matsali.
Gaskiya ne.
To
Wanda kuma sau da yawa wurin zubar da cikin nan, wanda kamar yadda ka faɗa, ta hanya wadda bai kamata ba, za ka ga cewa mutane suna yi ne kawai su dai su ga kawai a samu biyan buƙata.
Ta hanyar da bai kamata ba, ƙwarai. Su dai kawai Yawwa, a samu biyan buƙata.
Wurin to biyan bukatan kuma sai ya zama to cewa an samu matsala.
Sai ya zama To kaga in ka ɗauki maganin yawan shan shi zai sa a gaba in kin zo kina son haihuwa, kina son juna biyun ba zai tsaya ba.
juna biyun, Ba zai tsaya ba. Saboda ya riga ya kawo matsala.
Saboda mahaifa ta mutu ko kin ɗirka mata magunguna, chemical content sun yawa cikin mahaifa, ta zo kwan baki iya yi.
Gaskiya ne.
In kwan haihuwa ya samu na namiji, ke ba zai iya haɗuwa ba, babu muhallin da zai rayu a cikin mahaifarki.
Ya salam.
Kaga illan maganin kenan.
Na farko kenan, gaskiya ne.
Na farko kenan. Yawan shan maganin ke kanki zai sa Banda wannan, kaga cikin illolin magungunan mahaifa ta lalace, akan samu cututtuka da suka hada da cutar yoyon fitsari, wanda su za ka ga daga shan magungunan nan ne ko wajen wannan zidda ciki ba ta ka'idance ba ne ake samu. Sai in ka ɗauki hanya aiki, misali kin je baki son ki amfani da magani, aka ce maki ga wani surgeon ne, amma an kore shi aiki, amma ya san abun Ya san yadda zai yi.
yadda zai yi. Ko kuma kin ji labari kawai, wasu kana jin labari an ce ana amfani da irin ƙarfe kaza, a yi amfani da shi, mutum ya sa a jikin shi da sauransu.
Yawwa, sai ki ɗauka To na ɗaya wannan, daga wannan ƙarfen ko abin da aka yi amfani da shi, za a iya samun infection. Infection shine mai ƙwayoyin cuta su shige ki.
Gaskiya ne.
Saboda
Tunda har ba asibiti ba ne dai. Asibiti su suke da abubuwan da suke madalla, ya zama cewa ƙwayoyin cuta sun fita.
Su suke da kayan tsaftace, yawwa, kashe ƙwayoyin cuta. To wannan ko kin ɗauka kin yi amfani da shi, ko kin je wani bai da abubuwan da ke akwai cikin asibiti, kila cikin ɗan shago ne za a yi maki, ya zo nan ya maki amfani da duk abin da gare shi.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Ko kila dama ya taɓa yi ma wata amfani da shi kuma tana da wata cuta, ke ma sai a zo a miki amfani, sai ya zama to kin kwasa ke ma.
Tana da wata cuta, ɗauko ke ma a sanya miki. To kaga an samu matsala kenan.
Gaskiya ne. To dokta, da ka kawo wannan magana sai ka tuno min da abubuwa. Shin a gida ma ana, wato tunda na ga ana yawan amfani da abubuwa kamar wuƙa, zaka samu a gida kowa yana amfani da wuƙa, kuma zaka samu sau da yawa wukan nan tana jiwo mutane ciwo. To shin ire-iren waɗannan abubuwa masu kaifi suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke yada cuta a cikin gida, ko kuma a ba su yada tunda duk jini ne mutane?
Kwarai da gaske. To ai kaga wuka ma ka batta wannan, ka ce misali kayan kicin ne, ka hito daga kicin ɗin ka dawo, za ka ga wani ana amfani da reza, in ɗauka in yanke akai fata, wannan ya ɗauka ya yanke akai fashi, wancan yaya ma.
Sosai kuwa, ƙanina yayata ma haka.
To kaga ta wannan hanya ana iya yaɗa cuta, musamman in ka yanke jini ya fito. ka ɗauka, Cututtuka za a iya yaɗa su ta wannan hanya, wannan abun.
Na'am, shi ma ɗan uwa ya yanka. Gaskiya ne.
Sai kuma misali kamar 'yan gayu, misali wanda za ga su suna zuwa wurin aski ne misali, amma suna da clippers, abin askin su. To su ma irin wannan, ka ɗauka ka yi aiki da shi, wannan ya ɗauka ya aiki da shi, wancan ya ɗauka ya aiki da shi, shi ma ana iya yaɗa cuta.
To kamar yanzu dai kenan masu aski nan haka kana magana akan cewa tunda dai sau da yawan mu, wato maza, muna zuwa shagunan aski ne, kuma shagunan askin nan kilifa ɗaya zaka samu ko guda biyu, abun askin kenan. Kuma wani ya zo an mishi haka, ɗazu ma wani ya zo an mishi, yanzu ni kuma na zo za a mun.
Kai baka san wancan na farko mai gare shi ba. An zo
Kenan shi ita ma wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyin
hanyoyin yaɗa cuta kenan.
Salam.
Eh, saboda kai baka san me gare shi ba. Su in sun zo ba cewa za su yi kana da lafiya ba ka da lafiya.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kawai daɓa ma kilifa za a yi ma aski.
Kuma ba wata hanya suke bi ta tsaftace ita wannan abin askin ba.
Ba shi yasa ake son a bi hanyoyin tsaftacewan, kamar irin su a ƙona kilifai. Akwai injina da aka yi yanzu.
Akwai kenan hanyoyi na karewa daga wato ainihin yaɗa wannan cuta.
na karewa daga yaɗar da cututtukan. Ko da a ce kana aikin askin waje ne, baka da Eh, ko askin cikin gida ne, baka da halin misali ma da zaka sai takan, za su iya ɗaukan matakai su masu aski na cewa a yi amfani da wancan a ƙona.
Ko askin cikin gida. Masha Allah.
Ka gane abun? A ƙona kilifan saboda zafi yana kashe ƙwayoyin cututtuka.
Allah, masha
Sannan zamani ya zo yanzu akwai injina da aka yi waɗanda su zafi suke yi, waɗanda zafin yake sa ana kashe ƙwayoyin cututtuka.
Wato zafin za a sa kenan ita wannan abin askin cikin wannan abun, sai ya zamanto zafin zai kashe wannan ƙwayar cuta kuma ba tare da ya cutar da ita clipper ɗin ba.
Za a sanya yawwa, cikin wannan abun. Zafin ya kashe ƙwayar cuta. Ita clipper ɗin ba.
Masha Allah.
Haka abun yake.
Masha Allah. To Allah ya biya ka.
Muna magana kan Zubar da ciki.
Akan zubar da ciki. To wace shawara zaka iya bawa wanda suke so su zubar da ciki? Wace shawara kuma zaka iya bawa wanda sun riga sun zubar da ciki?
To wanda suke son su zubar da ciki misali, na ɗaya dai ka ɗauka, kaga mu dai mostly masu kallon mu musulmai ne.
Sosai gaskiya.
An riga an sani a addinance kisan kai, in kai kisan kai ba shi da kyau.
Ya sosai.
An riga an sani ko Kwarai da gaske.
Sosai kuwa. Sosai.
To na ɗaya ki consider addinin ki, idan kin aikata wannan abu, in kin koma Ubangiji, Me zaka ci?
ga Allah, me zaki ce mishi? Gaskiya ne. Tunda albarka ce aka kawo aka baka.
Saboda me ka tun asali yau aka kawo aka baka.
Allah ya suka da wani abu wanda bai bawa wani ba.
Shine.
Allah dama yana bawa wani haihuwa kuma yana hana wa wani.
Yana haihuwa
To kuma Allah ya riga ya baka, ko in ce ya baki ko ya baku, kuma kun je kun zubar.
Eh, ƙwarai. Kuma kun je kun zuba.
Kun je asibiti an tabbatar muku da lalle lalle baku da wata lalura da za a iya Madalla.
Ba ku da wata lalura da ta sa a zubar da ciki.
To sai kuma ku je ku zubar din. To na daidai mutum kenan wato ya duba ya tanadi abin da zai faɗa wa Ubangiji.
Ya san ya duba addini, yauwa Allah. Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan, ya shawara.
Na biyu kuma sai ki duba menene risk factors na wannan Me zai iya faruwa, me zai iya gudana idan na je na yi?
Gaskiya ne.
Saboda ɗaya daga cikin risk factors ɗin nan na wannan zubar da cikin shine, kaga muna magana ba mu ma ida ba na illolin Yauwa, zubar da jini.
Akwai zubar da jini.
In jini yayi yawa aka zubar da shi, zai iya leading to mutuwa.
Mutum ma ya mutu gaba ɗaya.
Ka gani?
Sosai kuwa.
Wannan kenan. To, kin zo kin yi zub da ciki, garin zub da ciki, garin aikata sabo, kin zo kin mutu.
Laifi ne. Subhanallah.
Kaga an samu matsala kenan.
Gaskiya ne, sosai kuwa.
Wannan kenan.
Sosai.
Banda wannan, in kika duba lafiyan jikinki misali, shin ya cancanta ke a ganinki, are you convinced irin eh ya kamata kawai in je in zub da cikin nan, ko dai akwai abin da zaki iya zaunawa ki tunani, "In na bar shi zan iya kula da shi kuma ba matsala bane ba"? In kin san zaki iya kula da shi, me yasa zaki zubar da shi?
Sosai kuwa, gaskiya ne.
Ko in kun san za ku iya kula da shi, me yasa za ku zubar da shi?
Gaskiya ne. Masha Allah.
Wannan kenan.
Na masu kallon mu dai, kar ku manta wannan shiri na zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu ta kafafen sadarwa na zamani irin su Twitter, Facebook, Instagram ko kuma YouTube domin turo da saƙunan ku ko kuma ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri da ake mai albarka. Haka zalika za ku iya kiran mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatin TV ku domin wato ainihin ba da gudunmuwa taku ko kuma yin tambayoyi. Mun gode. Na'am, a likita, har yanzu dai kar mu manta muna kan darasi akan rigakafi ya fi magani.
Muna kan yawwa. Ƙwarai da gaske.
Akwai abubuwa da suke ciwa wato al'ummar mu tuwo a ƙwarya wanda ina so mu yi magana a kansu. Kusan in ce yawan ma'aikata da gare mu na aikin ƙarfi a nahiyar mu ta Afirka, manoma, lebarori da sauransu, za ka samu kusan a ce kashi 80 na cikin jama'ar wato Afirka za ka same su suna da ciwon baya. To ainihin shi ciwon bayan nan menene shi?
To, shi ciwon baya za mu iya cewa cuta ce wadda ta danganci bayan mutum, wanda ciwo ne za ka ji. Ko ka ji ya Hausawa ke cewa ka ji an ce ina jin dandaka a bayana, ko ina jin nan wurin ka zauna kwanciyan ma ba ta yi maka daɗi, tsayuwa ba daɗi, zaune ba daɗi.
sosai kuwa.
Kaga wannan shine ciwon baya.
Sosai kuwa.
To, shi ciwon baya in ka ɗauke shi, za mu iya kasa shi misali.
Wato kashe-kashen shi kenan. Yana da kashe-kashe?
Kashe-kashen shi. Yana da kashe-kashe.
Ba iri ɗaya bane.
Yau, ba iri ɗaya bane. Wanda muke ce ma acute back pain.
Wanda yake zo maka na kai tsaye lokaci.
Yau, na kai tsaye na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, wanda shi a yanda yake bai wuce sati 1 zuwa 3. Kuma abin da yake sanya acute ɗin na wannan na ɗan ƙanƙanin lokaci, za ka iya ɗaukar kamar masu aikin ƙarfin, in ka je ka ɗaga ka ɗaga ka tashi ka ɗaga, za ka ji ka koma ranar gaba ɗaya bayan ka na ciwo, amma bayan kwana 2 yana iya zai iya wucewa da kanshi, ba tare da ka sha magani ba.
Zai wuce da kanshi ba tare da ma ka sha magani ba kenan ko?
Wannan kenan.
Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. Na biyu da yake sa wannan acute, banda ciwon, banda aikin ƙarfi, da yake sa acute, kamar misali buguwa, misali ko haɗarin mota, misali ko ka je ana faɗa, Ko abu ya faɗo maka.
Ko abu ya faɗo maka ma dai. Buguwa dai kamar da kace, na'am.
To yawwa, buguwa, in ka bugu a bayan zai zama ka samu ciwon bayan.
Shi ma ya kawo wannan Na kai tsaye.
Na kai tsaye na ɗan ƙanƙanin lokaci wanda bai wuce wannan lokacin sati 1 zuwa sati 2.
Na ɗan lokaci kaɗan kuma.
Sai ka ɗauki wanda muke ce ma chronic.
Masha Allah. Shi kuma wannan wanda yake ya ɗau tsawon lokaci kenan.
Kuma wannan ne wanda ya ɗau tsawon lokaci ko kuma a ce Yauwa, kana fama da shi, wanda ya assasa za mu ce.
Kana fama da shi.
Wanda ya assasa irin ya fi zama chronic dai.
Na'am, ya daɗe a jikin mutum.
Ya daɗe a jikinka.
Ka sha magani, ka yi kaza, komi ka bi hanyoyi da dama, amma still dai bai bar jikinka ba.
Ka sha magani, ka yi kaza, Amma still bai bar jikinka ba. To, shi in ka ɗauka za ka ga menene yake haifar da shi. Na ɗaya akwai tsufa misali, wanda muke ce ma aging. Yau da gobe takan sa, saboda bayan nan gaba ɗaya in ka ɗauke shi ai ƙasusuwa ne.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ƙasusuwa ne aka jera ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya. Sannan bayan ƙasusuwan nan, wannan na kan wannan, wannan na kan wannan, wannan na kan wannan. Akwai wanda muke ce ma intervertebral disc.
Na'am, wato wani abu ne wanda ƙirzi ne.
Ɗan abu ne kamar gurin gurtsi. Yauwa.
Ko?
Kamar gurin gurtsi yauwa, tsakanin ƙashi da ƙashi.
Girtsi ake ce mishi, madalla, wanda yake tsakanin ƙashi da ƙashi.
Saboda me ake so a samu wannan Ɗan laushi tsakanin ƙasusuwan.
Dan laushi haka tsakanin abu mai Abu mai ƙarfi da abu mai ƙarfi, sai zamanto tsakanin su akwai abu mai taushi.
Da mai ƙarfi, yauwa. To wannan tsakanin nasu, yau da gobe, ka je tun kana yaro kana aikin ƙarfi, ka duka ka tashi, ka duka ka tashi. Wannan abin tun da shi ba ƙashi ba ne ba, zai iya losing ability na shi, ma'ana zai iya rasa Aikin shi.
Zai iya rasa wato abin da aikin shi.
Ma'ana zai iya lalacewa ko ya siɗe ko ya lashe, ƙashin ya zo ya ƙasa. Idan ƙashi ya zo ya ƙasa, sai a samu mai haɗuwar ƙashi da ƙashi.
Ƙashi da ƙashi sosai.
Aka samu haɗuwar da ƙashi da ƙashi suna gurza, dole za ka ji ciwo.
Dole za ka na dinga ji ciwo.
To kaga wannan kenan. In aka samu wannan, kaga an ce an yi maganan aging kenan.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa. Sai abin da muke ce ma
Wanne kenan? Kamar dai kaga bayan dai shi tsufa, akwai kuma wato na aiki.
Bayan tsufa. Na aiki.
Ya danganta da aikin da kake yi.
Yauwa, ya danganta.
Ba dole wannan zai samu wato
Ba dole wannan yawa, ba wai dole tsufa ba ne ba zai sa chronic wannan ciwon baya.
Akwai yawan aikinka.
Akwai wanda yawa In aikin ƙarfin ne kake kulle yawan, to in ka dan bashi wani ɗan lokaci, zai zo ya zama ciwon bayan ya riga ya saba saboda kayi yau Na jiya ciwon bayan bai warke ba, gobe ka te ka ƙara.
Ya shiga jikinka sosai kuwa.
Saboda shi chronic ɗin nan ma zaka ga shi yakan kai daga tsawon wata 1 har zuwa wata 3, har zuwa sama da wata 3.
Gaskiya ne.
To akwai kuma wanda cikin chronic ɗin nan wanda za ga ciwon tsoka ne yake sawa bayan ya dinga ciwo da sauransu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in aka samu irin wannan, sai ka ga ciwon bayan ya ɗauki lokaci.
To ana muna hannu, lokaci yayi. To subhanallah, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A masu kallon mu, da wannan muke baku haƙuri.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, da fatan kun shakata da wato tallan da aka muku yanzu. Dokta, muna cikin magana sai kuma ga uzuri ya ɗan gito, a yi haƙuri da Allah. Na'am.
Muna kan magana akan shi ciwon baya. Ka kawo muna shi ainihin ma'ana ta ciwon baya. Ka kawo muna kuma kashi-kashin shi. Haka zalika ka fara kawo muna abubuwan da suke janyo shi ciwon bayan. Ka yi magana akan shekaru, yawan shekaru haka shi ma, tunda ana tafiya ana tsufa, kai kanka kana ganin canji a jikinka karan kanshi.
Kana ganin canji.
To haka can cikin jiki ma ana canjawa, akwai canji da yake faruwa can, ko ba haka ba?
Tsufan ƙashi.
So kuma ka kawo muna magana akan aiki, ya danganta da aikin da mutum yake yi.
Da irin aikin da mutum yake yana aikin ƙarfi.
Ko akwai ƙarin bayani kan wannan kafin mu je tambaya ta gaba?
To, bayan wannan, kamar yadda na fara magana, akwai abin da muke kira da muscle strain. Wannan shi kuma daga tsoka ne. Za ka ga ciwon bayan ba wai lallai daga ƙashi ba ne ba.
Ba daga ƙashi bane.
Zai iya zama tsokar da ke bayan ne.
Tsoka ta samu matsala.
Kamar mutane da suke wasannin motsa jiki. To su za ka ga in ka je yau ka dawo, inda ka motsa din za ka dawo yana ma ciwo.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ɗaya daga cikin wani kuma daga cikin abubuwan da ke sa ciwon bayan shine kamar mutane da suke da nauyi, ko in ce masu ƙiba, wanda ake ce ma obese, saboda nauyin jikinsu ya yi yawa, kuma ka san ƙashi ne ke akwai jiki, an ɗan samu nauyin jiki, to shine gaba ɗaya nauyin jikin ya tattara akan ƙashin baya ne.
Ya dawo kan
To da ya taru akan ƙashin bayan nan, sai ka ga bayan nasu yana masu ciwo a ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Banda wannan, sai kuma ka ɗauki mata masu ciki, wanda nauyin cikin zai sa bayan su yake yi masu ciwo.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne, tunda dama kasusuwa akwai wanda ake kira weight bearing, wanda su suna ɗaukan nauyin jiki ne, wanda kuma kasusuwan baya suna ɗaya daga cikin waɗannan kasusuwan da ake magana.
suna ɗaukan nauyi, akwai kuma ba su ɗaukan nauyi. Suna ɗaya daga cikin wannan ƙasusuwa.
Madalla. A masu kallon mu, kar ku manta dai wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Za ku iya bibiyar mu a kafafen yada, wato kafafen sada zumunta na zamani kamar irin su Twitter, Facebook, Instagram ko kuma YouTube, domin turo da saƙunan ku, tambaya ko kuma ba da gudunmuwa akan waɗannan shirurruka da muke yi. Haka zalika za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya da take fitowa a jikin akwatin talabishin naku domin tambaya ko kuma ba da gudunmuwa. Mun gode. Dokta, muna kan magana akan shi ciwon bayan.
Yawwa.
Ko akwai hanyoyin da mutum zai iya bi domin ya ga ya kare kanshi daga samun ciwon bayan nan?
To, na ɗaya dai, ka banda baya da muke magana kan abubuwan da ke sa, har da abubuwan da ke sawan ciki kuma again, har da kwanciya ba daidai ba. Masu kwanciya yawwa ba daidai ba.
Mutum ya kwanta ba daidai
So na ɗaya shine in kana aikin ƙarfi, ka san irin nauyin da zaka iya ɗauka a rana wanda ba zai sa maka ciwon baya ba.
Gaskiya ne. Sosai, wannan hanya kenan ta yadda za ka kare kanka.
Yawwa, hanya kenan ta Kare kanka daga ciwon baya.
Ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan.
Ka san irin abun da za ka iya ɗauka.
Irin abin da zaka iya ɗauka.
Kar kai wai sai ka nuna kai kana da hazaƙa da ka ɗauki daidai abin da zai iya gaskiya ne.
Kar sai ka nuna hazaƙa, yawwa, ka zo kai ma jikinka illa.
Baya ga haka ma akwai wato kamar in ce abubuwan zamani da ake yi don taimakawa wurin ɗaukar abubuwa masu nauyi.
Wurin ɗaukar abubuwa masu nauyi.
To yana da kyau ya zamanto duk inda za a yi ire-iren ayyukan ƙarfin nan, ya zamanto an taimaka an kawo wa 'yan adam wa'annan abubuwa domin ya zamanto cewa ya taimaka musu ya kuma kare lafiyansu.
Ƙwarai da gaske. Domin ya zama Ƙwarai da gaske. Yawwa.
Gaskiya ne.
Amfanin ci gaban kenan dama.
A sosai kuwa, sosai kuwa.
Yawwa. Wannan kenan. Sai na biyu, za ka iya ɗaukar misali kamar mutane masu nauyi da muka ce. Me ya sa suka yi nauyi da yawa? Maybe rashin cin abinci ko kuma yawan cin abincin da yake tara Kitse, suka zo suka yi nauyi, da kuma me, rashin motsa jiki, rashin exercise, rashin gudu, rashin sauransu.
Kitse. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ya zamanto cewa ka kula da jikinka ta adadin abin da kake ci don kai ja ma ƙibar da za ta ja maka illa a jiki, da kuma yawan motsa jikinka domin kada
Gaskiya ne. Da kuma yawan motsa jikinka. Kusan kaga idan dai har masu kallon suna bibiyar mu, sun san cewa mun taɓa ɗauko wannan magana ta kula da abinci mai kyau da kuma motsa jiki, wanda kusan in har mutum zai iya tunuwa, an faɗi amfanukan shi.
Ta motsa jiki. Da kuma motsa jiki, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So wannan yana ɗaya daga cikin amfanin shi.
Amfanin shi daga Ciwo irin na bayan nan da ake magana.
Za ka kare kanka daga samun wannan ciwon baya. Gaskiya ne.
To, sai mata masu ciki, su kuma ya zama cewa su kansu sun kula da irin motsin da suke yi, ina suke zuwa. Su kansu ana son su dinga motsa jikin nasu, ba wai su zaune ba.
Sosai gaskiya
Yawan zama wuri ɗayan nan guda ɗaya shi ke sawa idan ka danne ƙashi ko ka danne tsoka, tashin da zaka sai ka ji ta yi yami, wurin ya ma yami.
Shi ma. Salam.
To in yayi yawa yayi yawa, sai ka zo ka tashi da ciwon baya.
Ciwon baya, gaskiya ne.
Sannan shi ciwon bayan nan ma, idan muka koma baya, zaka ga ba wai kawai baya ake cewa ba. Ya kasu ne kashi uku. Akwai ciwon baya da saman baya, daga Daga wajen ƙirjinka wanda ake ce ma thoracic back pain, wanda shi daga ƙirji ne a wazu wurin A wazu, yawa, daga sama ne yake.
Daga sama.
Ko kuma middle back pain wanda tsakiyar baya yake ciwo, ko kuma lower back pain.
Na tsakiya kenan. Ko kuma ƙasa.
Yawa, na ƙasan baya kenan.
Na'am. To kenan kowannen su yana da abin da yake kawo shi ko kuma?
Yana da abin da yake kawo shi ƙwarai. Kaga kamar in ka ɗauki shi upper, na sama, yawanci na sama zaka ga accident ne, haɗari.
Na sama, na wurin Hatsari.
Ko haɗari ko wani abu ya faɗo ma.
Buguwa.
Ko guguwa ko wani abu dai, buguwa, sorry.
Buguwa.
Yawa, ko buguwa su ne suke kawo irin na Na sama ba.
Na shi wannan na sama. Gaskiya.
Saboda duk inda za ka ga an samu haɗari, za ka ga an buge ka haka ne ka juya, sai ka samu matsala a ƙashin baya.
Sosai, gaskiya ne. So wurin haƙarƙari.
To wannan kenan. Bayan shi sai aikin nauyin. Shi ma kan shi yakan ɗan taɓa ciwo daga sama saman baya.
Daga sama, Na tsakiya shi kuma.
Sai ka ɗauki tsakiyar baya. Na tsakiyar baya kuma ya fi yawa ga mata masu ciki, saboda su kaga nauyin gaba ɗaya in ka tattara cikin yana A tsakiya ne.
Tsakiya ne. Gaskiya ne,
So nauyin ya zauna a tsakiya.
Gaskiya ne.
Sai ka dawo kan Na ƙasa.
Shi kuma na ƙasa.
Na ƙasan kuma za a iya danganta shi da aging, ko mu ce tsufa, kwana biyu, shekaru 2, da lalacewar ƙashi da rashin ingancin shi da kuma Ana so ma dai za ka ga akwai wanda sun tsufan amma babu ciwon ƙashin tare da su.
Shekaru, tsufa. ne. Gaskiya shi yake kawo wannan. Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
To me ake so a yi? Ana son ka inganta cin abinci wanda zai ƙara ma ƙarfin ƙashi, zai ƙara ma ƙarfin gurin gurtsin nan.
To kamar wani irin abinci mutum zai ci don ƙarin ƙarfin ƙashi?
To ƙarin ƙarfin ƙashi dai za mu iya ɗaukan
Na'am, duk wani abinci wanda yake da calcium haka.
abinci da yake da calcium, kamar irin su ayaba. Mun yi magana akan su wancan lokacin.
Da kuma cin ƙashi ma na dabba.
Da shi kan shi ƙashin na dabba.
Tunda har daga gare shi za a iya samun wannan calcium ɗin.
Shi ma kan shi daga gare shi za a iya samu.
Gaskiya ne.
Sannan sai kuma me? Sai kayan lambu da muka yi magana da su, vegetables da kuma supplements, wanda su kuma wannan sinadarai ne aka tanada ko magani ne wanda shi musamman calcium ɗin ke ciki domin inganta ƙarfin ƙashi da kuma na gurin gurtsin.
Magani ne. Za ka je a baka. To bayan cin abinci sai kuma me zai iya ƙara wa mutum ƙarfin
Yauwa, a matsayinka na mutum kana so in ka yi tsufan kwana, ka yi nisan kwana, ya zama kana da ƙarfin jikinka, shine ana son kamar yadda muka ce ka dinga motsa jiki. Za ga wanda suke motsa jiki ba su cika samun cututtuka kala-kala ba.
Sosai kuwa, nan in sun tsufa ba.
Yauwa, in sun tsufa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma bayan abinci, bayan wancan, sai irin za ga wata tabi'a ce wasu in suka samu ciwon bayan, za ga daga abin da yasa suke samun shi daga wata tabi'a ce ta baya da suka daɗe suna yi, kamar me? Kamar bacci. Wani ya saba ya bacci da ciki, wani ya saba ya bacci yana sama.
Kamar dai da ka faɗa ɗazu, ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo ciwon baya shine ya zamanto kwanci ba daidai ba.
Ciwon bayan kenan. To ana son ka dinga kwanciya daidai. Ta yaya za ka yi kwanciya daidai yanda ba zai sa maka ciwo ba a bayanka?
Ta yaya?
Ko ana son ka kwanta kan side, irin gefen, ka kwanta kan jikinka ta gefe, ba wai ka kwanta da ciki ba, ko dama ko hagu.
Gefen ka na dama, ko dama. Kamar dai da ma musulunci ya koyar da mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa mutum in zai kwanta ya kwanta kan hannun shi na dama.
Shi addini dama za a ga dai abin da aka kawo da hikima a ciki, ana so dan kai aka yi, lafiyar ka ce ake so a inganta.
Sosai kuwa. Sosai kuwa, gaskiya ne, gaskiya ne. Ba wani tilastawa a cikin addini.
Ba wani tilastawa a cikin addini, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Amma za ka samu mutane da yawa kawai dan addini ya ce a kwanta gefen daman ne, sai ka ba za su yi ba.
Sai ai gani suke yi ba wani amfani ne ko menene da na kwanta.
Ai burgewa ce. To gashi dokta da ya faɗi amfanin shi.
To gashi dai, Yawwa, an samu amfanin shi a likitance wanda zai iya yin illa ne ga lafiya.
Gaskiya ne, masha Allah. Masha Masha Allah. So masu kallon mu dai, Allah ya sa kuna jin dai abin da muke tattaunawa. A kar ku manta, wannan shirin da yana zo muku kai tsaye ne daga wannan tasha mai albarka ta New Africa TV Hausa. Kar ku manta, za ku iya kiran mu ta lambar da take fitowa a jikin akwatin TV ku domin ba da gudunmawa cikin wannan shiri da ake yi ko kuma yin tambaya. A likita, idan za mu ci gaba da tambayoyinmu, ya mutum zai magance shi wannan ciwon baya bayan ya samu ciwon bayan?
To bayan an samu dai, kaga na ɗaya, idan misali bai giga ba, bai kai wannan matsayin na ya kai chronic ba, wani za ka ga ba sai ka yi komi ba, kawai so ake ka kwanta position ɗin da yake rage ciwon baya. Shine ka kwanta daidai ta side inda baka matsa ma bayan ka ba. Wannan kenan, wanda bai buƙatar magani, bai buƙatar komai.
To har yanzu ban gane ba, wani irin ciwon baya ne ake wannan aje a kwanta?
Kamar Acute kenan, wanda na ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda ɗan aikin ƙarfi ne kai dan ka je ka ɗan ɗaga abu bayan kana ya yi ciwo, ba sai ka je.
Wanda na ɗan ƙanƙanin lokaci, To sai ka je ka huta. Madalla, na gane.
Za ka ga wani kawai daga ya ɗaga abu ya je ya kai bayan shi ya yi ciwo, sai ya ce a tai a siyo mai ibuprofen, ya je ya zo ya sha.
A siyo mishi magani. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Dan ka ɗan ji ciwo irin wannan, ba wai lalle ba ne aka ce sai ka sha magani na ɗan ƙanƙanin lokaci wanda ka san gobe da ka tashi da safe ba zai ma.
Sosai, na'am.
Wannan kenan. Na biyu kuma akwai magunguna idan ciwo ya zama daga tasilar wani abu ne mai kaman accident, haɗari da sauransu. Akwai magunguna da ake bayarwa na rage ciwo wanda ake ce masu painkillers. Sannan da sauransu waɗanda za su magunguna dai ne aka tanada domin ciwon baya wanda za ka je ka sayo su over the counter.
Ana samun su kenan a wato chemist.
Yauwa, a chemist, ko kuma wanda za ka je ka ga likita, likita ya ce ma ka je ga maganin da za ka
Sosai, wannan shawarar ma ta fi ya zamanto cewa ka je ka samu likita, ka gaya mishi me ke damun ka, ka gaya mishi abin da ya sababa maka ciwon, shi kuma zai duba me ya fi cancanta a baka, sai ya zamanto cewa ya baka.
Sai ya zama cewa an baka. Wannan kenan. Bayan wannan kuma sai in ciwo ya kai ciwo, za ga an ce ana buƙata ya maka aiki ko a saita ƙasusuwan ko za a sa maka wannan intervertebral disc.
Wato kenan shi ma kan shi ciwon baya har ana iya
aiki. Har ana iya aiki in ya giga ya kai wani matsayi.
Idan ya kai wani.
Saboda za a ga wani kuma dai mun yi baya din again, daga cikin abubuwan da ke sanya ciwon baya har da kumburin gaba, ciwon gaba gaba ko da muka yi magana a kai. To kumburin nata, wani za ga kumburin ne wannan disc din ne ya riga ya kumbura ko
Na'am, ya fito kila haka, tunda in ya kumbura kaga dole ai zai fita daga inda
yake. Zai fita daga inda yake. To wani za ga ko an sha magungunan ana Yawwa, ba zai yi ba, sai an yi aiki an rage ko an saita shi ko an yi wani abu.
ba zai yi ba. Gaskiya ne, kamar dai da ka faɗa ma, wani kuma zai zamanto cewa ya kamar a ce ya kamar an ya yi degenerating, ya cire, so dole za a buƙaci sa mishi wani saboda a daina samun gogar kashi da kashi din.
Ya yi degenerating,
Gaskiya ne. To har yanzu dai muna kan shi ciwon baya, ko yana da wato abubuwan da yake iya haifarwa idan mutum bai kula da shi ba, bai magance shi ba? Akwai matsalar da zai iya haifarwa mutum nan gaba?
To kaga duk daman ciwon da aka ce ka riƙe shi, ka bar shi, baka kula da jikinka ba, Na ɗaya dai ana maganan nakasa ne.
a jikinka ba kula da shi ba.
Nakasa, za a samu nakasa ko kuma nakasar da ce za ka fara ɗauka, eh.
Ita ce nakasa. To masha Allah, dokta, mun gode ƙwarai. A masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na rigakafi ya fi magani. Da fatan ku kasance da mu wani sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Pararura.